To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Wannan shiri ne wanda yake bawa dukkan kowa da kowa dama ta faɗan albarkacin baki. Ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Kuma a yau muna tare da Bature Maye, ɗaya daga cikin masu gidajen da ko in ce ɗaya daga cikin wakilai na gidajen dambe a jihar Katsina. Bature Maye, duk da na faɗi sunanka, masu sauraro za su ji cikakken sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni sunana Abubakar Abdullahi, amma duk wanda kace Abubakar Abdullahi ba zai gane ba. A Katsina, a gidajen damben da ke Najeriya gaba ɗaya, an fi sani na da Bature Maye.
To Bature Maye, ka shigo wannan fage namu na Mu Tattauna, kuma wannan fili na Mu Tattauna fili ne wanda yake bawa kowa faɗan albarkacin baki. Na san kana da abin da zaka faɗa ya sa har ka kira ni domin mu tattauna. Da me ka zo wannan fili namu?
To jama'a, assalamu alaikum. Abin da na kira ka, Aliyu ɗan jarida, in yi magana da kai saboda akwai matsaloli da ke faruwa a Jamus.
Na'am.
Ka san Jamus kala-kala ce.
Haka ne.
Kuma kowane na ba da gudunmuwa a Jamus. Akwai wanda ke ba da gudunmuwa a Jamus, akwai wanda ke taimaka ma Jamus, akwai wanda ke sa Jamus ta haɗu kai ɗaya, akwai kuma masu neman su rarraba kan Jamus.
Haka ne.
Ko ba haka nan ba?
Haka.
To kuma shi mutum in zai yi abu, ya so abu a haɗa gaba ɗaya kai ya haɗu in ana so abu ya ci gaba. Mu a jihar Katsina, ina magana ta gaskiya, maganar Jamusawa da ke cikin jihar Katsina, waɗanda ke zaune a jihar Katsina, waɗanda suke jihar Katsina suna son Jamus. Gaba ɗayansu, tsakani ga Allah, mu a jihar Katsina ba mu san kowa ba maganar Jamus irin Katikan Mabalwa.
Haka ne.
Abin da zaka na ce haka, mu muna da gidan dambe a jihar Katsina. Ni ne ba ciyaman na gidan dambe na jihar Katsina. Kuma ni Bature Maye ba ɓoye ba ne ba. Duk mai gidan damben da ke Najeriya gaba ɗaya, dukkan su ba ɗaya mai kwa hula ba wanda bai san da ba.
Haka ne.
Na san abin da dambe ke ciki, na san abin da dambe ke tahiya. Akwai lokacin da na riƙe gidan dambe gaba ɗaya, ni na tattara 'yan dambe, ni na kira makaɗi, ni ne komi. To duk wani mai gidan damben da ke da kwai Najeriya, in dai magana taimako ce, a ce wani na taimakon wani, wani taimakon wani, duk mai gidan damben da ke Najeriya ba wanda Katikan Mabalwa bai taimaka ba game da ci gaban gidan damben shi, ko haɗa kan gidan damben shi, ko haɗa kan ko ina Najeriya. Abin da zan ce maka haka, mu a Jamus, ni ba da Jamus ba ne ba, ni ƙungiyar dambe ne. Ƙungiyar dambe ne. Amma duk ɗan Jamus da ke jihar Katsina shi bai san kowa ba a cikin tayin maganar Jamus. Ciyaman na Jamus shine baban ya Katikan Mabalwa.
To Bature Maye, kafin ka ɗora wannan ɓangare, kusan za mu iya cewa ɓangare biyu ne.
Saboda ni a gabana
Akwai ɓangaren shi Baba na 'Yan Kuzu da kuma ɓangaren Alhaji Babangida Katikan Mabalwa. Kusan za mu iya cewa menene dalilin da ya sa ka ce ku a nan jihar Katsina ɓangaren Alhaji Babangida Katikan Mabalwa kuka sani, bayan su ma ana kallon su a matsayin shugabanni?
Eh, wannan gaskiya ne. Ka san Mahausawa sun ce a gani a ƙasa shine za ka yi amfani da shi. A nan jihar Katsina mun yi mutum, mun yi ajo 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 da ƙungiyoyi da 'yan dambe da makaɗa. Tsakanina ga Allah da ya halicce ni, so ɗaya na taɓa jin an ambaci Baba na 'Yan Kuzo. So ɗaya, wannan dambe da muka yi na ƙarshe wanda muka yi ma Ashafa ajo, wanda muka yi ma Ashafa ajo, an ce an aiko mashi 100,000. Su Baba na 'Yan Kuzo ya aiko mashi su. Amma duk inda za mu yi ajo, ko ɗan dambe na Jamus ko makaɗa kowa, ni da hannuna na ba da gudunmuwa ƙaranci a ba ɗan dambe, ko a ba makaɗi, ko a ba makaɗin dambe, ko a ba wazirin makaɗi, ko a ba makaɗa, ko a ba ƙungiyar dambe. Na ba da kamar da hannuna a bani in miƙa, na ba da kamar guda biyar.
Haka ne. Wanda shi Katikan yake kawowa kenan kake nufi?
Na?
Wanda shi Katikan yake aikowa da shi kake nufi?
Wanda shi Katikan yake aikowa ya ce ga a bawa ne wanda ake ma'aju, ko makaɗi, ko wazirin makaɗi, ko mu ƙungiya. Ni da hannuna, saboda ni ne ba su ciyaman, ni ake ba in ba da.
Haka ne.
Kuma mutum haka nan na ce ajo a Maraba gidan ɓanɓarewa, an ma Ashafa ajo a can, kuma an ma Abdullahi ajo a can. Akwai 'yan dambe na Jamus kamar bakon 'yan sanda, an mishi ajo a can. Daga nan Katsina nake tashi in ta 'yan wakilci jihar Katsina a can ajan. Kuma gabana matsayina na bako a wurin, Ciyaman ɓamɓarewa ni yake ba kuɗi ya ce ga ya Alhaji Babangida Katukan Mabalwa ya ba da, ya ce a bawa ne a Jamus.
Haka ne.
Amma duk da haka nan ni ba zan ce babu wasu ba, amma ni ƙungiyar jihar Katsina da kuma ni inda na yawo, Alhaji Aliyu ɗan jarida, na je damban ƙasa. Duk inda kasa ana damban ƙasa, ni ke wakiltar Katsina in tafi.
Haka ne.
Na je wurare da yawa damban ƙasa. Ni ban ce inda aka ce wani baba na yan kuza ba. Inda an magana Jamus, duk inda je damban ƙasa za ka ji yan damban na cewa Alhaji Babangida Katukan Mabalwa ya taimake ni, ya bani kaza, ya bani kaza, ya bani mashin, ya yi ma alƙawarin mota, ya ba da kuɗi. Abin da yawa mamaki, lokacin da aka yi taro na Jamus a Kano, ina wurin. A Kano na ga an ba da ambulan karanci ƙaramin ƙarya, ƙaramin abin da na gani ta kai ambulan guda 50, mai 5,000, mai 10,000, tsayin yan dambe, tsayin referees, makaɗa, waye. Na gani an ba kowa, an kira ambulan, an ci baban gida Alhaji Babangida Katukan Mabalwa ya ba da.
Alhaji Bature, wannan batu wasu suna kallon cewa wannan abu fa ba ma dan Allah shi Alhaji Babangida Katukan Mabalwa yake yi ba. Ya ka kalli wannan batu?
A'a, to ai shi abu in kana yin abu dan Allah ya kamata mutane su gane. In kana abu da wata manufa ya kamata mutane su gane. Idan baka yin abu dan Allah, ai tsirarin mutane za ka ɗauka ka riƙa ba, kuma za ka riƙa raba ɗaya biyu. Amma shi in aka ce maganar Jamus, aka yi maganar makaɗa, aka yi maganar ƙungiyar dambe, to shi duk inda aka tafi ko aka wani taro ko aka wani abu, za a ce Alhaji Babangida ya ba da gudunmuwa ga ƙungiyar dambe ko ga makaɗa ko ga 'yan dambe. To mutum na yi, mutum na kallon cewa ba dan Allah ake yi ba, to shi ma ya haka wana Alhaji Ali.
Haka ne.
Shi ma ya haka.
Haka ne.
Inda ni da yanzu na je wurare, kaga na je Maraba, na je gidan Ali Zuma, na je Muna, na je Kano. Inda ban je ba magana ƙungiyar dambe Lagos ne.
Haka ne.
Duk lokacin da za ta yi Lagos, ni ba zan je Lagos ba, saboda shi mai gidan damben Tambuwal shi ke hawan mota ko jirgi ya ni kuma ban yan damben shi. Amma duk yan damben da ka sani Najeriya, magana da nake maka, na taka, na ji maganganun da ake da shi. Kuma wani magana da nake ga maka, wallahi tallahi Aliyu, duk wanda ke Najeriya sani ban taba magana da Babangida Katukan Mabalwa ba, wallahi ban taba magana da shi ba.
Haka ne.
Amma ina zaman zamana Ali Baban gida ba da ni yake hudda ba, da mai gida na ke hudda. Wallahi mai magana da shi a waya ban taba yi ba.
Haka ne.
Amma na ji abubuwan da yake na alheri, kuma na tabbatar da abin da yake na alheri. Shi yasa na ga ya kamata ni ma in shiga in yi magana akan abubuwan da yake na alheri. Kuma wallahi Aliyu, wallahi maganar ₦10 tsakanin shi ba taɓa shiga ba.
Baka ganin Alhaji Bature, wannan batu naka zai sa wasu su ce kamar ma turo ka aka idan kai faɗi wannan batu?
To ai Aliyu, ina jin kai ma mun je wurare da kai daban-daban, kuma ka zo ka ka zauna, kuma mun je wuri da kai, mun haɗa Haɗeje da kai, mun haɗu Maraba da kai, mun haɗu wuraren duk gidajen da mun haɗu da kai.
Haka ne.
Kai ya kamata kai ka san halina. Ka taɓa gani na cikin hudar da ba sani ba?
Haka ne.
Ko ka taɓa gani na shiga, ko kuma a tambayi ƙungiyoyin dambe gaba ɗaya na Najeriya, duk wanda ke ƙungiyar dambe na Najeriya, ɗan Liti, Bambarewa, Ali Zuma, duk wanda ke Sha'aibu, duk wanda ke ƙungiyar dambe, akwai wanda ya taɓa gani na cikin ni in yi magana da tasu ta manyan 'yan dambe? Ba ni. Ni na tsaya ga matsayina na mataimakin ƙungiyar 'yan dambe, kuma wallahi na san kowane na ganin mutunci na su duka. Dukkan su duk suna ganin mutunci na. Ɗan Liti, Bambarewa, Sha'aibu, dukkan su gaba ɗaya, Ali Zuma, idan na je wurinsu a matsayin yaran su nake.
Haka ne.
Saboda ni na taɓa riƙe ciyaman a ƙungiyar dambe, amma ina biyayya wurin su.
Idan ka saurari wannan turka-turka da take faruwa tsakanin wannan ɓangarorin guda biyu, turka-turka ce wanda za mu iya cewa wacce ta daɗe tana ɗaukar hankali, kuma an daɗe ana yin ta. Kowanne gudunmawa za ku ba da wajen ku ga an kawo daidaito a wannan turka-turka?
To Malam Aliyu, abin da nake so gane, idan mutum ma zai bi ga wannan tahe ya bi, idan ba zai bi ma ga wannan tahe ba, to ayi mana, ai magana taimako ce, magana taimako ce, magana samun haɗin kai, magana. To yanzu na tabbatar maka cewa a Jamus din idan ana so a gane wane ne, a ja da gama na akwai yan damben Jamus duk mun san su a Najeriya.
To babu jin tsoro akan dai Alhaji Babangida Katikan Mabalwa, mu babu tsoro.
Haka ne.
A zaɓi wuri mana, a zaɓi wuri, ko Katsina ko Kano ko Hadeja ko Lagos ko ina ne, a zo a zauna a yi mahaɗa, a nuna wane ne shi, kowa nuna wane ne shi.
Wato in na fahimce kana nufin a zo a yi zaɓe kenan?
A zo a zaɓe mana. In aka zo aka zaɓe, a tattara 'yan dambe, ba wani mutane za a ɗauka su zaɓe can gehe ba. Yanzu kamar misali Kano, in ka ɗauki Kano, ɗan Liti ya san mutanen da ke Jamus 'yan kallo, ya san mutanen da ke Gurma da 'yan kallo, ya san mutanen da ke Kuda 'yan kallo, waɗanda za su suna iya ba da rayuwarsu kan wannan ɓangare nasu. A ɗauko mutum 20 ciki ko 30, a to a zuba Jamus ɗin mana, Jamus ɗin a zuba su, an san Jamus, duk wanda ke Jamus a zuba su, sannan a to ga makaɗa, a zo a yi zaɓe. In aka zaɓe su, kowa gane wane ne wane ne shi.
To kenan na fahimce ka, wancan ɓangaren ba ku ɗauke ba ku kallon su a matsayin shugabannin Jamus.
Wallahi Aliyu, wallahi ni na gama, ka san ko ba ka san mutum, ka kai mashi shari, kuma kada ka yi abin da ba shi ba ne ba. A Katsina na taɓa jin an ce baban ɗan kuzo, ni na ba da kuɗi ₦100,000 aka ce a ba a shi ba. A Maraba ni na je da Baba Abdullahi a Maraba, ban ya yi mashi aju a Maraba. Nan ma na ji an ce ba wannan ya ba da ₦50,000 a bashi, ni aka ba ita, na to da ita. To kaga ko mutum ba ka yi, ni da wannan bin na san su, an yi gaba na, ni na ba da su. Amma magana an shi kuɗi ko Abuja ko Kano ko Katsina ko gidan Ali Zuma ko Muna Lagos, na gama bani zuwa Lagos. Mun yi damban ƙasa a Hadeja, mun yi damban ƙasa a Daura. To duk inda nace damban ƙasa, babu inda ban ji an ce Alhaji Baban ya Katikan Mabalwa ya ba da gudunmuwa ko ga ɗan dambe ko dambe ko makaɗi ko ƙungiyar dambe ba. Ba zan taɓa baro wurin ba ban ji an ce ya ba da kaza ba. Kuma wallahi ban san shi ba, Aliyu. Wallahi ban taɓa ganin shi ba, ban taɓa magana shi da shi ba. Amma ina jin abubuwan da yake, kuma alherin da yake bai zo wurina ba. Wallahi bai zo wurina, bai taɓa ban koko ba. Amma dai ni na tabbatar su magana a ce wani ne Jamus ba Alhaji ba, Alhaji Baban, wallahi tallahi kowa ke ɗauka wannan abin ya ma yadda shi.
Wato Alhaji Bature, kamar ku kungiyoyi na dambe na Najeriya, wato in na fahimce ka, kuna son dukkan waɗannan kungiyoyi na supporters in son samu ne ma su yi koyi da shi Alhaji Babangida Katikan Mabalwa abin da yake yi kenan.
To ai Aliyu, idan supporters ko Jamus ko Gurma da ko Kudawa suna ana samun jajirtaccen mutum kamar shi a ɓangare kamar na Kudawa ko na Gurmaɗa, to ai yan dambe sun huta. Ka san dalili?
A'a.
Yanzu kawai abu na iya samun mutum dan ƙungiya ne, dan dambe ne kamar shi Jamus, abu na iya samun dan Jamus, ya buga mashi waya ya ce mashi ga matsalar da ke tare da shi, wallahi zai kira shi, kuma shi ba zai baka abu kai da kai ba. Inda ke zaune, kamar yanzu wanda ke zaune Katsina yana mu dambe, zai kira ƙungiyar dambe ya ce ga kuɗi a bawa ne, ko ga gudunmuwa kaza a bawa ne, saboda yana da matsala ta kaza, ko ta gidan shi ko ta gidansu ko ta rashin laya ko ta wani abu. To idan kungiyoyi na samun irin wa'annan mutanen jajirtattu irin wa'annan, ina ƙungiyar dambe za ta riƙa shan wahala?
Haka ne.
Abin da ya sa muke shan wahala ƙungiyar dambe, ba mu da mataimaka masu yin irin wannan abin da Alhaji Babangida Katikan Mabalwa ke yi. Ina suke? Ina suke?
Haka ne.
Ni ka ina ba, ni ban taɓa jin an ce an ba da ₦10 ba, baban ɗan kuza ya ba da in ba wannan karan ba.
Haka ne.
Ban taɓa ji ba. Dan je Abuja ya ba da 50,000 aka ba Baba Allah, ni na to da ita. Waziran Ashaba.
Wato abu na kusa
Ni ina gama in an shi sako da kaina in ba ɗan dambe ko ƙungiyar dambe ko makaɗin dambe ko mai waƙar dambe, a duk inda na je damben ko ƙasa ko na je damben sada zumunci ko damben festival, sai na ji an ce Alhaji Babangida Katikan Mabalwa ya ba da kaza a ba da.
Wato abu na kusa da na ƙarshe, Alhaji Bature, wato ku inda a ce za a yi wannan zaɓe a kuna ganin a gab kuke kuma ku ba da dama ma a yi wannan zaɓe a gidajen damben ku?
A'a, yau ai Malam Aliyu, idan mutane ƙungiyoyin dambe na Najeriya gaba ɗaya suka taho zaɓe aka ce a yi shi a jihar Katsina, to ina ba su shawara, baba na in ku zaka su taho zaɓe. Kada su taho zaɓe. In dai magana zaɓe ce, kuma ban ce wani ba, duk ƙungiyar damben da ke Najeriya gaba ɗaya, in dai za su yi magana ta Allah, ta ana cewa ai kyautatawa ko gudunmuwa ake bayarwa a zaɓi mutum. Tsakani ga Allah, ni Na san wannan, kuma ni ba labari aka bani ba. Duk inda ake damba Najeriya, na gaya maka, Lagos kaɗai ke bance ba.
Haka ne.
Kuma duk inda na je zan kwana 7 zuwa 10. Kuma duk lokacin da wannan kwanakin sai kaga an ba da gudunmuwoyi kaza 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 kaza, ambulan ambulan, ko mashin ko mota, a ce an ba wani ɗan dambe ko makaɗin dambe ko ƙungiyar dambe.
Haka ne.
Kuma janun ake ba da, ba wai cewa ake an ba da ba, sai an turo sa ambulan a sa a waɗi da lasifika wanda ya bawa ne. To amma ba wani abu ne ba, in mutum yana ganin ya isa ko zai iya, ai zaɓe mana, Aliyu. A to ai zaɓe, a haɗa ƙungiyoyin dambe gaba ɗaya na Najeriya gaba ɗaya, a zaɓi wuri ɗaya, ai muna ce a zo Katsina ba.
Wato wannan turka-turkar ta ƙare kenan.
Eh, ni ba sai na ce an zo Katsina ba. Duk inda aka zaɓa a Najeriya a zaɓa, ƙungiyoyin dambe su ta yi, makaɗan dambe su ta yi, ɗan dambe su ta yi, a zo a yi zaɓe.
Haka ne.
Daga nan sai mutum ya gane mene ne mutum ke yi, ko kuma wannan abin da yake yi dan Allah yake yi.
Bature, abu na ƙarshe a cikin minti 1, me zaka ce game da wannan turka-turka, abu na ƙarshe?
To turka-turka, abin da nake so in ga ma su wannan ɓangaren guda biyu da ake wannan turka-turka, ina so in ba da shawara. Na ɗaya dai, su dukan su manya ne, kuma su dukan suna so a ci gaba, suna so a haɗin kai. Saboda haka ba zan so a ce a kai gidan zaɓe ba. Saboda in aka kai gidan zaɓe, wanda aka kada shi ya tabbatar da cewa duniya za ta gane cewa wani ba abokin wani ba ne. To su yi da makamai, kowane aji makaman shi, a taho a haɗa kai a yi abin nan. Amma ban ce dole sai an haɗa kai ba. In gwamnatin na jiya, ni Aliyu ina ba da shawara, baban yan kuzo, Alhaji Baban ya kata kan Mabalwa, da ƙungiyoyin Najeriya gaba ɗaya, da 'yan damben Najeriya da makaɗan Najeriya, a hidda wuri. In ma ana so a burge mutane, kada a yi Kano, kada a yi Katsina, kada a yi Maraba, kada a yi Daidai, kada a yi duk inda ake dambe Najeriya, inda aka san ana dambe bes ne na 'yan dambe, kada a yi ta. A ɗauki wani wuri a zo a yi zaɓe, a buga dambe, mutane su to kallo, a tattara 'yan damben Najeriya a buga dambe. In an buga dambe na kwana 2, a hidda kwana 2 a yi zaɓe.
Haka ne.
Idan aka yi zaɓe, wanda Allah ya ba, to ba mu da ja.
Haka ne.
Da Allah ya ba baban 'yan kuzo, ba mu da ja. Idan Allah ya ba Alhaji Baban ka tuka Mabalwa, shikenan. Ka wace abin da nake mani?
Eh, na fahimta.
Amma duk a to ana cewa wani na kaza, kuma in aka ce za a zuba a ƙasa, yanzu a kira kowa, a kira Jamus gaba ɗaya, a lissafa 'yan Jamus, mutum nawa ne Alhaji Baban ya taimaka, mutum nawa ne baban na 'yan kuzo ya taimaka?
Haka ne.
Magana kyauta ko mashin ko mota, mota nawa ce Alhaji Baban Gida ya ba da, mota nawa ce baban 'yan kuzo ya ba da, mashin nawa ne, gidan haya nawa ne, gida a ce gida nawa ne? A ba mutum gudunmuwa ma ya shi ba ta lahiya, ko ɗan shi bai lahiya, ko baban shi bai lahiya, mutum nawa aka ba? Ko kuma haka nan ka kira mutum ka ce kana so ya taimake ka, mutum nawa aka taimaka?
Haka ne.
Ai ba ɓoye yake ba. Idan Katsina an ba da, mun san ko mutum nawa aka ba. Idan Kano an ba da, ɗan lita san ko mutum nawa aka ba. Idan an ba da Maraba Ɓanɓare san ko nawa aka ba. Idan an ba da Muna Sha'abi san ko nawa aka ba.
Haka ne.
Ka fahimce ni? To ana yi auna a gani, to wa ya ba da? Kuma duk abin da mutum ke yi, magana a cewa ba dan Allah ba, dan riya, to kai ba irin mana. Ai ba wanda bai so a ce shi ne.
Haka ne.
Yanzu dan ba aka yi, yanzu zaɓe aka yi a Najeriya, ana cewa Atiku, ana cewa Tinubu. Eh? Aka zo aka buga zaɓe, aka zo aka buga zaɓe, ana cewa tsoho tsoho. Yanzu ba ya buga Atiku. Akwai jiya?
Haka ne.
Babu jiya. To wanda ke ganin zai iya ko yana yi ko zai iya, mu muna ɗaure ko mu ba mu tsoro.
Haka ne.
Ba mu tsoro kowa, saboda mu muna tare tsakanina ga Allah. Ni na gaya maka, wallahi ban taɓa magana da shi ba. Kuma wallahi abin alherin da yake yi bai taɓa zuwa wurina ba.
Haka ne.
Kuma duk za ka tambayi ƙungiyar damben nan gaba ɗaya, ka tambaye su gaba ɗaya, kai mun zagaya da kai ko ina. Ina ka taɓa gani na wurin ko mai gidan dambe wurin shi in ce mana wani abu? Duk ƙungiyar damben da ke Najeriya gaba ɗaya kam da wadda ƙungiya guda wadda ce Bature ma ya to wurin ta ce ta bai kaza.
Haka ne.
Idan zan ce ma ni wasa, Tambuwal na bani kuɗin in kama hotel, ya bani kuɗin abinci, ya bani kuɗin komi, ya in gama abin da nake in dawo ta.
Haka ne. To Bature Maye, mun gode da wannan lokaci da kama. Kafin mu bawa a Hajiya Samira dama, bayan dan mintuna kan za mu ba Hajiya Samira dama ita ma ta faɗi albarkacin bakinta. Mun gode da wannan lokaci da ka ba mu na tattauna a wannan fili namu na mu tattauna. Bature Maye, idan lokaci ya ƙara ba mu dama, za mu ƙara neman ka domin ƙara tattauna nan gaba. Mun gode. Ni mai gaba, na'am.
Duk lokacin da aka neme mu mu yi magana akan damben Najeriya ko mutane da ke taimaka ma Najeriya, kaga yanzu ka ce a taba, kaga yanzu mu ga Jamus ce muke. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Idan wani lokaci ka neme ni a magana kudu, zan magana da kai. Idan wani lokaci ka neme ni a magana gurmaɗa, mun san mutanen da ke taimakon mutane ko ina da ko ina.
Haka ne.
Maganar gurma ɗin ka gama, zan gama mutanen da cewa ni ba wanda ya sai wuce ne ya ce wai akwai wani da ke taimako. In ka ta kudu, zan gama mutanen da ke taimakon kuda. To sai da aka tambayin Jamus, na gama mutumin da ke taimakon Jamus.
To mun gode.
Mutumin da ke taimakon Jamus a game da maganar dambe ko ƙungiyar dambe ko makaɗin dambe shine na gaya maka shi.
To mun gode, mun gode Bature Maye. Mun gode.
Ina sauraron ka, in ka ƙara nema na ina sauraron ka.
To alhamdulillah, alhamdulillah.